الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na roƙon Allah Ta'ala ya muku albarka baki ɗaya, Allah kuma ya ba mu taufiƙi akan tsayuwa akan tafarki madaidaici. Allah kuma ya tabbatar da mu a tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin, 5 ga watan Safar a shekara ta 1448 na lissafin hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 20 daidai ga watan 7 a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 139 a tattaunawa da muke akan sunna da kuma tarihinta da raddi ga masu inkarinta. Muna tattaunawa yanzu akan da'awar Shekul Islam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Sulaiman rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. A cikin abin da muke tattaunawa na manufofi da kuma tsarin da da'awarsa ta ginu a kai, muna kan manufa ta biyu wadda take magana akan damuwa da abin da al'umma take ciki. Wato lamarinsa da da'awar Malam Muhammad bin Abdulwahab ba da'awa ce ta elite kawai ba, kamar da ake cewa ta wasu keɓantattun mutane ko iya manyan gari ko iya wayayyun gari, kuma ba wata da'awa ba ce da sai an je an karɓa a hannun wani yadda keɓantattun mutane ne suke yi. A'a, magana ce ta al'umma baki ɗaya, zaman lafiyarta da haɗin kanta da wayar da kanta akan bautar Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, kuma akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan abin ya kasu kashi uku. Kashin farko wajen abin da ya shafi ta'alim, karantarwa, ya damu da karantar da gama garin mutane. Yana zama a masallaci yana haddatar da mutane, hadda dattijai a ciki, su haddace littattafai, su haddace ilmomi. Wato daga kuma yana farawa mutane da ƙananan ilimi, ba abu mai zurfi yake koya wa mutane ba, wato sama-sama yadda mutane za su fahimci abin da kuma shine wajibi a kansu. Domin kullum kana ilmantar da mutum, ka fara bashi abin da yake wajibi wanda da shi ne zai tsira, ba a ɗebo masa zuzzurfan karatu wanda ba zai gane ba. To Malam Muhammad bin Abdulwahab, shi yasa in ka kalli littattafansa gaba ɗayansu, ba wani wanda sai ka je ka nemo wato mu'jam, dictionary na Larabci, sannan ka gane wata kalma. Maganarsa kowa zai karanta ya gane ta, saboda shi manufarsa dama, manufarsa shine ai karatun a gane, kuma musamman zai koya maka abin da ka fi buƙata, ba abin da kake sha'awa ba, abin da zai haɗa ka da Allah. Kamar da na ba mu labari wancan karo, Thalathatul Usul, wanda muka yafi shahara da Al'usulu Thalatha, a masallaci yakan sa har da sa ake yi, wannan ya karanto, wannan ya karanto, wannan ya karanto. Kun ga ashe da'awarsa ta al'umma ce, Ba keɓantacciya ba ne, ba wani cult ba ne ɓoyayye na wasu mutane ko manyan gari ko iya wasu masu kuɗi ko makamancinsu. A'a, yana tare da al'umma a koyaushe ta ɓangaren koyarwa. Abu na biyu, ta ɓangaren haɗin kai. Yawwa, yana cikin babban abin da ya sa a gaba shine haɗin kan jama'a da tattara mutane daga rarrabuwa da aka yi da ta ƙabilanci da ɓangaranci da sauransu. Ya haɗa mutane akan abu guda, musamman da ya samu haɗin kan sarkin ƙauyen da yake zaune a wancan lokaci, daga baya zama babban birni, wato Muhammad ibn Su'ud, wanda ya ba shi goyon baya kuma suka haɗa kai tare suke komai na shugabanci. Shi yana amfani da ƙarfi na mulki, shi kuma malam yana amfani da hujja ta ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum biyun da kuke gani, tafiyan nan tasu da wannan tunanin shine ya haifar da ƙasar da ake kira a Saudiya yanzu. Ai duk daga kalmar a Muhammad ibn Su'ud ɗin ne shine aka samu al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, kingdom ta Larabawan da suke dangana, wato suke da alaƙa daga ko suke da daga asalin ko da Muhammad ibn Su'ud ya haɗa ta, shine asalin sunan ƙasar, ba wani abu ba. To kuma da a karan farko ana daular farko kenan ta Muhammad ibn Su'ud tare da shi malam. Daga baya da aka yi ɗan yaƙe-yaƙe, aka ruguza daular ta, aka kore ta, aka samu Turki ko Ibn Abdallah, daga ɗaya daga cikin jikokin, shi ma ya kafa daula ta biyu. Shi ma lokacin Turkawa aka yaƙe-yaƙe suka ruguza wannan daular. Daga baya kuma shine aka samu ta uku, ita ce har zuwa yanzu, daga Abdulaziz ibn Abdulrahman Al Faisal. Kun ga dai asalin duka daga wannan haɗin kan ne da ya samu tsakanin malami da mai sarauta, wanda wannan zaman lafiyar da suka samu har sun kai ga a haɗa ƙasa. Ko a kun ga abu ne ashe da abun raba kai ne, da mutum ba zai iya haɗa ƙasa da rabuwar kai ba. Yawwa, don haka wannan babban dalili ne da zai nuna maka ƙaryar tuhumar da ake cewa wannan da'awar ta raba kan al'umma ce. Bal wannan da'awar ta zo ne a lokacin da dama mutanen a rarraban suke. Kiran da take yi shine kowa ya bar nasa a haɗu wuri guda. In ba ku manta ba, na taɓa ba mu labari a ɗaya daga cikin darussan nan ko a wannan da a Makka, kun ga dai ita ce hedikwatar duk musulunci da musulmi baki ɗaya, ita ce alƙibla da kowa ita zai kalla ya sallah. To kwana guda huɗu ake da ita ta limanci. 'Yan mazhabar Hanafiya su zo su yi sallar azahar, 'yan Malikiya su yi azahar, 'yan Shafi'iyya su yi azahar, 'yan Hambaliya su yi azahar, kowanne da gefensu. Wannan suna nan da limaminsu. Lokacin Abdulaziz, mahaifin waɗannan sarakunan da har yanzu su ne suke kai, shi ne soke wannan abu ya haɗa su a limami guda, duk ake bin abu guda ɗaya. Yanzu nan raba kai ne ko haɗa kai? To haka komai in ka kalle shi, duk tafiyar ta tattara ne akan mu yi haƙuri da abin da muka saba a kansa, kowa ya ajiye, sai a zo a haɗu a kan abu ɗaya. Abu ne lalle mai wahala, abu ne mai wahala. Kuma kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, da Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi da Larabawa a rarraban suke irin wannan rarrabuwar da ƙabilanci, tunani da ayyuka irin na jahiliya, barna iri-iri, sata, mai ƙarfi shine mai mulki, mai iko, wanda ba shi da ƙarfi kullum a zalunce shi, mata ba su da daraja, buɗe ƙasa ake a sa su a ciki a turbiɗe, A rufe su da ransu, haka ake wa mata. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, duk mun san wannan. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ture duk waɗannan abubuwa, aka haɗa mutane akan bin Alkur'ani, kuma a yi koyi, a yi ɗa'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya karantar da mu cewa sababin haɗin kai na asali shine kowa ya ajiye son zuciyarsa, a zo abu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu ɓata abinsa. Duk abin da zaka ji ana faɗa cewa bin Ƙur'ani da sunna ɗin nan, mutane suna kan hanyoyinsu daban-daban, wannan na ɗariƙa kaza, wannan na ɗariƙa kaza, a bar kowa ya abin da ya ga dama mai. Ai ba karantarwar Musulunci kenan ba. Karantarwar Musulunci ba wai yaƙar mutane za a yi da faɗa ba, amma a faɗakar da su cewa abin nan fa da ka riƙe ba shi ne na Annabi ba, ka dawo gun na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga an haɗa kai. Yanzu inda kowa zai aje nasan, a zo a haɗu akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shikenan mun haɗa kan ba? Wa atasimu bi mai Allah ya ce? Bi hablillah. Menene hablillah? Igiyar Allah, shine al-Islam. Amma an shigo da wasu abubuwa baƙi a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da isar da manzancinsa. Wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, wannan ya shigo da wannan. Wannan shine waliyin ƙarshe, wannan ya ce shine, wani ma ya ce ba shi ba ne, shi shine. Aka yi ta saɓani. Da duk za a haƙura abu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi kenan da an samu haɗuwar kai. To kun ga dai da'awar Malam Muhammad bin Abdulwahab ba da'awa ce ta raba kai ba, kan ne a rabe tuntuni kafin ya zo. Da ya zo kuma ya nemi mutane kowa ya bar abin da yake, kowa ya bar son zuciya, ya bi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ta Muhammad ibn Abdul Wahab ba. Dan shi ba shi da wata hanya tasa daban. Malami ne mai wa'azi, mai karantar da mutane, amma ya mai da hankali kan wannan abu na haɗa kan al'umma. To abu na uku shi za mu tashi a kansa yau, shine raf'u ghishawatil jahli wa kabus taqlid, ɗauke jahilci daga kan mutane da kuma raba su da makauniyar biyayya zuwa ga abin da ba shi da dalili. Wannan shi ma malam ya mai da hankali a kansa, ya yi maganganu, kuma daga cikin maganganun nasa za mu karanta. A cikin abin da ya rubuta zuwa ga Abdullahi bin Abdullatif, yake ce masa: "Lastu walillahi alhamd ad'u ila madhhabin sufiyyin aw faqihin aw mutakallimin aw imamin min al-a'immati alladhina a'zamuhum u'azzimuhum مثل ابن القيم والذهبي وابن كثير وغيرهم." Yace lastu, ni ɗin nan ka gani, walillahi alhamd, lastu ad'u, bana kira, ila madhhabin sufiyin ko madhhabi sufiyin, mazhabar wani sufi ba a kanta nake ba. Mana kun ga bayyana mana hanyar su ba ɗariƙar sufaye ba ce, ko au faqihin, ko mazhabar fiqihu ta wani malamin fiqihu a ce shi yasa a gaba yake bi, au mutakallimin, ko wani malami a ilmul kalami, masu harkar ilmul kalami da falsafa da sauransu, ya ce duk ba akan wannan nake ba. Au imamin min al-a'immati alladhina u'azzimuhum, ko wani imami shugaba daga cikin shugabannin da nake girmamawa, misal Ibn al-Qayyim, kamar Ibn al-Qayyim, ya ce ba akan mazhabarsa nake ba. Wa Zahabi, ko malam Az-Zahabi. Kun sani waɗannan malamai duk kun san su, Ibn al-Qayyim da su Az-Zahabi duk ɗaliban malam Ibn Taymiyyah ne. Yace to duk ba su yake bi ba. Wa Ibn Kathir, ko malam Ibn Kathir mai tafsiri, wa ghairihim, ko wasu ma wanda ba su ba, ba akan mazhabar su ko su na sa a gaba nake musu taqlidi ba. Bal, to in aka ce bal, suna kiranta harafi na idrabi, ko kamar a ce ne bar wannan zancen, a'a, zo ka ji. Yace bal ad'u ila Allah wahdahu la sharika lahu, ni ina kira ne zuwa ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa ad'u, kuma ina kira ne, ila sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Zuwa ga sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, allati awsa biha awwala ummatihi wa akhirahum, wanda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan wasiya ya yi umarni ga mutanen farko na al'ummarsa da kuma mutanen ƙarshe. Umarninsa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kira zuwa ga wani abu ba sai a bautawa Allah shi kaɗai, shi kuma a yi masa ɗa'a a bi shi. Duk mutumin da yake son shiga aljanna, to dole ne ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zama ya fifita shi akan bin kowa a cikin halittar Allah. Wannan ita ce kuma shine kiran da malam yake yi. Don haka wannan kiran kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yayi ga mutanen farko, sahabbai da ya zauna da su ko suka zauna da shi, da kuma wato al'ummar da za ta zo a baya har duniya ta tashi. Umarninsa shine wannan. Wa arju, Malam Muhammad yake cewa, kuma ni ina fata, ina ƙaunar, anni la aruddul haqqa. Ina gaya maka, yana magana da shi wanda ya rubuta wa wasiƙar, Abdullahi bin Abdul Latif, ya ce wallahi ba zan yi watsi da gaskiya ba idza atani, in ta zo min, in dai na ga gaskiya aka nuna min. Bal kai, bari ka ji, ushhidullah, ina sa Allah ya zama shaida, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, wa jami'a khalqihi, da dukkanin halittar Allah, ina sa su zama shaida, in atana minkum kalimatun min alhaqqi, in wata kalma ta gaskiya ta zo mana daga wurinku, la aqbalannaha ala ra'si wal aini, wallahi zan miƙa wuya an karɓe ta. In dai gaskiya ta bayyana, to zan ajiye komai in yi. Yanzu Allah, mutane masu ƙin wannan bawan Allah suna karanta irin wannan maganar? Ba sa faɗa, sai dai a rufe ido, maƙiyin Annabi ne, har rantsuwa za a cewa wallahi tallahi, a faɗi wannan irin ƙarerai, ce baya son manzon Allah, duk inda darajar Annabi take to tattoshewa yake yi, yana da awar annabta ma, wata mazhaba ta biyar ya zo da ita, da makamantan irin waɗannan ƙarerai wanda ba za ka same su a cikin littafin malamin ya rubuta ba. Kuma yana daga cikin abin da mutum zai zama mai adalci a dalilinsa, duk mutumin da kake magana a kansa kuma kaji ana sukansa ko zaginsa, in dai kana son gaskiya, me za ka yi? Kuma mutumin nan ya rayu, ba fiction ba ne, historical mutum ne, ya rayu, an san shi, an san iyayensa, an san mahaifinsa da 'yan uwansa, yayye da ƙanne, ya rayu da jama'a, ya fita cikin jama'a, ya yi magana, kuma ya karantar, kuma ya zauna ya yi rubutu. Har zuwa yau ɗin nan akwai rubutun da ya yi, rubutu daban-daban na littattafai da na wasiƙu. In ana so a san da aƙidarsa da halinsa da mu'amalarsa da mutane, don Allah ina ya kamata a je? Ko a samu waɗanda suka zauna da shi a tambaye su, ko kuma dole ba yadda za a yi sai a karanta abin da ya rubuta da kansa sai a fahimta. To duk mai adalci wannan shine abin da ya kamata ya yi, ya je ya karanta maganganun wannan mutum. Don Allah ku ji, gashi dai yana faɗa, in har gaskiya ta zo masa to zai karɓe ta. Ya ƙara da cewa wala adribanna aljidara bi kulli ma khalafaha min aqwali a'immati hasha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma in gaskiyar ta zo min, zan yi watsi da dukkan abin da ya saba wa wannan gaskiyar da ta zo min daga wurinku na maganganun shugabannin da su ne shugabannina, zan yi watsi da su. Ma'ana in dai na ga gaskiya, to ko mutumin da nake girmamawa ne shugabana, to zan ajiye maganarsa in bi wannan gaskiyar. Dukkan shugabanni na, ya ce hasha rasulillah, banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa innahu la yaqulu illa al, domin shi manzan Allah baya faɗin magana sai gaskiya. Da haka duk mutumin da nake girmamawa, kamar ya ce maka ne Daga Ibn Taimiyya da ake dangana ni da shi, ko da su Ibn al-Qayyim, su Zahabi, su Ibn Kathir ɗin, duk wanda ya faɗi wata magana ta saɓawa gaskiya, kuma aka ɗauko gaskiyan nan aka nuna mun na gane, ya ce to zan yi watsi da wannan maganar in bi gaskiyan nan, kowane ne mutumin da ya zo da ita, banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi dama ba zai faɗi abu ba sai gaskiya. Don haka duk wanda ya saba masa shine bai zo da gaskiya ba. An gane wannan abu? Akwai magana da Allah da ta kai wannan fitowa ƙuru-ƙuru wajen nuna mutum ba mai son zuciya ba? Amma yanzu za ka ji malami mai rawani zai maka rantsuwa cewa ba Yahude ne wannan mutum, haɗin kai yayi da Yahudawa don su ɓatar da al'umma, maƙiyin manzan Allah ne, shi ya kintsa kaza, shi ya fara kaza, shi ya fara kaza. Kuma ka nemi a nuna maka inda abin nan yake a rubuce, ya gagara. Haka ne ko ba haka ba? Babu adalci. Haka babban abin da mutum mai hankali zai yi shine ya yi adalci, ya yi bincike. Yanzu zamani, musamman ma irin wannan da muke ciki, ai mun fita daga zamanin da wani kawai zai faɗi abu ba tare da a binciko ba. Duk zancen nan da nake yi, wani kana sa shi a intanet duk zaka gani inda na ɗauko. Ba wani ɓoyayyen zance ba ne, ba maganar ƙarya a ciki. Kai ma ka je ka ɗauko za a gani duk abin da wani ya faɗa. Don haka za a same shi, babu abin da ba a rubuce shi an ajiye ba. To musamman kuma mutumin da ya yi rubutu, yana da abokan gaba a zamaninsa, in yana daga cikin maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba, tun a zamaninsa za a ga wannan abun a rubuce, kuma a gani a cikin littafansa an gani. Irin abin da ake mai da martani da shi kan masu sukan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ko cewa haka ko tun ma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai da suke sukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce yayi kaza, ya nemi karamar yarinya ya aura, yayi kaza, ko ba ana faɗin wannan ba? A soki ayoyin Alƙur'ani. Shi yasa har malamai suke cewa in kana jiran ba za ka yi imani da abu ba sai ka ji babu wanda ya soke shi, to ai har Ƙur'ani ba za ka yarda da shi ba, domin Ƙur'ani ma akwai mutanen da ba su yarda da shi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu sukansa, ai kamata ya a ce an samu sukan a zamaninsa. Waɗanda suke raye da shi sun fi kowa kwaɗayin a ce sun samu matsala da za su liƙa masa. Yanzu su Abu Jahal, da a ce suna da ilimi dangane da manzan Allah sallallahu alaihi cewa yana da kuskure kaza, yayi kaza, yayi kaza na laifi, ko yayi ya auri karamar yarinya, yayi kaza, yayi kaza, duk irin wannan munanan maganganun da bai kamata mu mu faɗa ba. Yawwa, da a ce da gaske ne, ai abun su Abu Jahal su za su fi munna a ce sun bayyana wannan abu. To duk zamanin manzan Allah sallallahu ba a samu wanda ya ci masa mutunci haka akan tuhumar ko asalinsa ko tuhumar halayensa na ƙwarai ba a same shi a rubuce a cikin, sai maganganu da suka saba yi wanda Allah ya ba mu labari, su ce mai sihiri ne, ko su ce makaryaci ne. Wannan kuma zagi ne, zagi kuma daban, faɗin bincike na gaskiya shi ma daban. Don haka babu wanda ya binciko wani abu na ƙarya dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan wannan malami da kuma dukkan ma malamai, duk wanda zai ce wani abu, to ya kamata a ce an binciki ta ina ya samu wannan abu kuma ina dalilinsa. A wani rubutun, wannan maganar ya faɗe ta a cikin Ar-Rasailu Shakhsiyya da aka tattara duk wasiƙu da ya rubuta, domin lokacin da yake ta fama da rikici, ana aiko suka daga wannan ƙasa, daga ina ne, duk tambayoyi ake, wai kai ne ma abin da kake kira zuwa gare shi? To sai ya zauna sai ya rubuta. To ga ɗaya daga ciki, yace: wa yaqulu kadhalika fi risalatin wajjahaha ila Ahmad al-Bakbali. Akwai wani mutumin Yaman sunansa Ahmad ibn Muhammad al-Adili al-Bakbali, wasu suna cewa al-Bahkali, ko kuskuren rubutu ne. Mutumin Yaman ne. Shi kuma tambaya ya aiko a rubuce, ya tambayi malam, wai mecece manufarka ne wannan da'awar taka, me kake kira zuwa gare shi? Kaga kuwa irin wannan ai su ya kamata ka nemo sai ka karanta. Ga tambaya aka yi masa, meye manufarka, kuma ga abin da ya ambata.
To daga cikin abin da ya ambata, ya ce, wa amma ma zakartum min haqiqati ijtihadi, amma abin da ka faɗa dangane da haƙiƙanin ijtihadi, kun san da ijtihadi ƙoƙari da malami zai yi wajen fito da hukunce-hukunce daga nassoshin ƙur'ani ko nassoshin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin ƙiyasi a inda babu nassi, a yi ilhaƙin wani far'i da asali, a riskar da wani sabon abu da ba shi da hukunci ba a sani ba, sai a riskar da shi da wani abu sananne da yake da hukunci, sai a ce abu kaza tunda ya yi kama da kaza, to hukuncinsa kaza. Wannan aikin shi ake kira ijtihadi. Yawwa, kishiyarsa shine taqlidi, ba bincike, ba karatu, ba istinbati, ba komai, kawai sai bin abin da ka samu. An gane, a rufe ido a bi wani malami. To sai ce amma abin da ka ambata dangane da ijtihadi, to ku ji, ya ce fa nahnu, don abin da suke tuhumarsa shine cewa an ce wai kai mujtahidi ne, kana da awar kai ma ijtihadin kanka kake yi, yadda su Abu Hanifa suke, su Imam Maliku suke, da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, kai ma taka mazhabar ka zo da ita. To shine sai yake cewa wannan abin da ka faɗa, ka saurara ka ji. Yace fa nahnu muqalliduna alkitaba was sunnata wa salih salafil ummati. Mu muna taqlidi ne ga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma salihan bayi magabata. Kuji, ya ce wa ma alaihi al-i'timadu, da kuma duk abin da yake da wata madogara za a dogara da shi, min aqwalil a'immatil arba'ati, na maganganun al'a'immatul arba'a. Suwa kenan? Gashi ya faɗa da kansa, ya ce Abi Hanifatan Nu'man ibn Thabit wa Malik ibn Anas wa Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i kenan ko, wa Ahmad ibn Hanbal, da kuma Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, rahimahumullahu ta'ala. In ji malam, ya ce duk abin da na samu a Ƙur'ani da sunna da gun magabata salihan bayi, ma'ana sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, da kuma abin da yake da madogara. Kun ga wani kaidi da yasa a nan, duk abin da yake da dalili daga maganganun waɗannan a'imma guda huɗu. Kun ga ashe a tuhume shi da cewa ya yi watsi da a'imma, ya yi kira a daina girmama Imam Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Maliku da Ahmad bin Hanbal da sauransu, ya ce babu wannan zancen, ƙarya ake masa. Amma haƙiƙani yana girmama su, amma yana bin abin da yake da dalili daga cikin ra'ayoyin da suka ambata. Kuma wannan shine wajibin kowanne musulmi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shi ma a cikin Ar-Rasailu Shakhsiyya a shafi na 96. Abdullahi ɗansa, akwai ɗansa sunansa Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. A kun san mun yi zancen ‘'ya'yansa ko? Yawwa. ‘Ya'yansa yana da Abdullahi wannan, yana da Abdulaziz, yana da Ali, yana da Hassan, yana da Hussein, yana da Fatima. Wannan duk ‘ya'yansa ne na cikinsa. Yawwa. To daga ciki shi wannan Abdullahi, wannan Abdullahi shi ya haifi Sulaiman wanda ya rubuta Taisirul Azizul Hamid. Na san shi Taisirul Azizul Hamid mashhuri ne a nan ko? Yawwa. Ina tuna wajejen 1989 zuwa 90 ya samu yaɗuwa a nan da su irin su Fathul Majid. Fathul Majid shi kuma na Abdurrahman ibn Hassan ne. Abdurrahman ibn Hassan ibn Abdullatif ibn Muhammad, Abdullatif ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahab. Yawwa. To shi kuma wannan Abdullahi ɗan shi malam ɗin ne. Yawwa, shi malami ne, shi ma ya yi rubutu a kan sira. Shi ma ya girma har ya zama malami. Kun san kamar da muka yi magana, malami ya kai wajen shekara 90 da wani abu a duniya. 90 da wani abu. To shi mahaifin Suleiman mai Taisirul Azizul Hamid shine Abdullahi. Ga abin da yake faɗi da ake tambayarsa akan wannan aƙidar taku Ta wannan tafiya ta Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, wadda mutane suke kiranta Wahabiyya, ga abin da ya faɗa fi risalatin اختصرت من الرسائل المؤلفة للشيخ محمد بن عبد الوهاب. Wannan ya faɗa ne a lokacin da suka shiga Makka, shi Abdullah, lokacin da daga bayan malam ya rasu. A cikin kun san abin ya kai har yaƙe-yaƙe, tunda an zo an tsokane su, an tuhume su. Ku duba, kun ga daular farko an ruguza ta, ta biyu ma haka. To daga cikin lokacin da suka shigo Makka, suka samu iko akan Makka, a cikin abin da ya rubuta ya aika wa mutanen Makka, ko suka zauna yake bayyana musu manufofinsu, tunda su kun ga ba mutanen Makka ba ne, mutanen area da ake ce Najd. To shine sai ya zo a ciki yake faɗin wani a shekara ta 1218, yau shekara 230 daidai, 1218. Kun ga yanzu muna 1448, shekara 230 daidai. To shine ya rubuta wannan magana, yake cewa, ku saurare ta: Inna mazhabana fi usuluddin, mazhabar mu in dai a usuluddin ne. Me usuluddin? A babin tauhidi shine usuluddin, ginshiƙan addini. Yace shine mazhabu ahli sunnati wal jama'a, ita ce mazhab ahli sunnati wal jama'a. Kaga dai mutum abin da ya faɗa da bakinsa, kai ba za ka zo ka ce a ƙarya kake, ku ne kaza ba, sai ka bashi sunan da kai ka naɗa masa. Wannan zalunci kenan. Yawwa, da Malam Muhammad bin Abdul Wahab da'iman kullum abin da yake faɗa, baya kira zuwa ga wani kaza, wani kaza, wani kaza, a'a, yana kira zuwa ga Allah kamar da muka karanta, kuma yana kira zuwa ga hanyar magabata. Da haka in za a dangana shi daga cewa ba haka bane, sai a duba a cikin rubuce-rubucensa, sai a fito da inda ya saba wa ahlus sunnati wal jama'a. An fahimci abu? Amma shi dai gashi abin da ya faɗa, ita ce mazhabu ahli sunnati wal jama'a a usuluddin, shine a ɓangaren aqida kenan da tauhidi. Wa tariqatuna, gashi kuji, wa tariqatuna tariqatu salafi, hanyar mu ita ce hanyar magabata. Wa nahnu aidan fil furu'i, mu kuma mu din ma dai fil furu'i, a hanyar da ba usuluddin ba, a furu'i, tsarki, alwala da fiqhu da sauran abubuwan fiqhu, yace ala mazhabil imami Ahmad bin Hanbal, muna kan mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, tunda ita ake yi a area da suke. An gane? Inda anan ne kamar Shehu Dan Fodiyo, akan me, wace mazhaba yake? Mazhabar Malikiya, saboda ita ce wadda take ana. An gane abu? Yawwa. Wala nunkiru ala man qallada ahadal arba'ati, ba ma inkari akan wanda ya bi ɗaya daga cikin waɗannan mazhabobi guda huɗu, yace shi ɗan Hanafiya ne, ko yace shi ɗan Malikiya ne, ko ɗan Shafi'iyya, ko ɗan Hanbaliya. To tunda suna Hanbaliya, yace ba za mu yi inkarin ɗaya daga cikin wanda ya bi ɗaya daga cikin waɗannan ba, duna ghairihim, amma banda sauran mazhabobi, li'adami dabti mazahibil ghairi, saboda su sauran mazhabobi ba waɗannan hudun ba, ba a kiyaye su an tsatsara su an fidda su daki-daki yadda za a iya bin su ba. An gane? Tunda kun san lokacin da muka yi tattaunawar mu akan taklidancin mazhaba, ai mun yi ko wajen darasi 7 haka akan wannan matsalar. Mun yi magana akan cewa babu dalili na wajabtawa mutane bin, wajabtawa nake nufi, yawwa, a ce kar ka fita daga mazhaba kaza. Dalili na Ƙur'ani da sunna da hanyar magabata babu wannan. Duka waɗannan mazhabobi na ijtihadi ne. Ya halatta mutum ya dangana kansa ya ce shi ɗan Hanafiya ne, ya halatta mutum ya dangana kansa ya ce shi ɗan Malikiya ne, har zuwa yau ɗin nan ba laifi bane in ka ce wane wane almaliki, ba kai wani abu na biɗa ba, domin ba na biɗa ba, domin waɗannan hanyoyi a babin fiqhu ne, ba a babin aqida ba. A babin aqida duk mazhabar su ɗaya, mazhabar ahli sunnati wal jama'a, bin abin da sahabbai suke kai da tabi'ai da sauran malamai atba'ut tabi'i.
Wala nunkiru ala man qallada ahad al-arba'ati duna ghayrihim li'adami dabt madhahib al-ghayri karrafidati waz-zaidiyyati. Yace waɗannan ba za mu bi su ba saboda ba mazhaba ce kintsatsiya ba. Yace kamar Rafidawa da kuma 'yan Zaidiyya wal Imamiyya wa nahwihim. Amma muna bin su Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Dan Allah, me ya bako a wannan zancen? Babu. Allah kyauta. Yace fala nuqirruhum ala shay'in min madahibihim. Su waɗannan ba za mu tabbatar da su, mu yarda da su akan waɗannan mazhabobi nasu ba. Illa yawa, yace bal nujbiruhum ala taqlidi ahadi al-a'imma. Za mu tilasta su da wa'azi kenan da kira su dawo su bi ɗaya daga cikin waɗannan mazhabobi, domin shine musuluncin da aka sani karɓaɓɓe, shine tsohon musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da sahabbai suke kai, tabi'ai suke kai, har aka zo kan al'a'immatul arba'a. Akwai sauran mazhabobi, ko mazhabar Muhammad ibn Jarir ko at-Tabari, shi ma sahibu mazhab ne, yawwa, da makamantansu, su Layth ibn Sa'ad na zamanin Malik da makamantansu, suna nan da yawa. Amma su Auza'i, Allah bai ba da damar ɗalibansu sun yi hidima ga waɗannan mazhabobi nasu har sun an tsare su, an musu tsare-tsare da ƙa'idoji irin yadda aka yi na waɗannan guda hudun ba. Ba don haka ba, ba za da su ma sai su zama ɗaya daga cikin waɗanda mutum in ya riƙo ya bi su bai yi wani abu na kuskure ba. Sai ce wala nastahiqqu. To ku ji ga maganan da take da alaƙa da topic ɗin da muke zance, magana taqlidi ko. Yace wala nastahiqqu martabata al-ijtihad al-mutlaq. Mu ɗin nan da kuke gani, ba mu cancanci a dangana mana cewa mun kai matsayin ijtihadi mutlaq ba. Menene ijtihadi mutlaq? Akwai al-mujtahidul mutlaq, akwai kuma mujtahidul madhhabi. Yawwa, mujtahidi a cikin mazhaba, kamar a ce a cikin malaman Malikiya za a ce wani mujtahidi ne, shi ma ya kai ya auna akwalin malaman mazhabar Malikiya ya fidda wani, ya zama yana da zaɓi irin nasa. A ce wannan shine ikhtiyarun al-Lakhmi, wannan shine ikhtiyarin Ibn Qasim, wannan shine ikhtiyarin Suhunun. Ai zaka riƙa jin waɗannan sunayen ko? To waɗannan dukkan su sun kai matsayin ijtihadi a mazhabarsu. Akwai kuma al-mujtahidul mutlaq. Mujtahidi ba ruwansa da maganar tsayawa kan mazhaba. Daga wajen mazhabar yana da dama ya kalli ya ce Hanafiya a nan daidai ne saboda dalili kaza, Malikiya a nan daidai ne saboda dalili kaza, Shafi'iyya kaza saboda haka, saboda shi ba tsayawa ya ƙayyade kansa ga wannan ba. Kaga kamar shi ya fi ƙarfin ko kuma ba bai ƙayyade kansa ya ɗaure kansa da waɗannan mazhabobi ko. To sai ce mu, ma'ana yana nufin wannan tafiyar ta Malam Muhammad bin Abdul Wahab ba tafiya ce da ta kai matsayin martabar al-mujtahidul mutlaq wanda zai fita daga waɗannan mazhabobi. A'a, muna nan mu muqalliduna ne ga waɗannan a'imma, amma cikin abin da ya dace da dalili a maganganunsu. An gane? Shi yasa tun a farko a baya ya faɗi wannan, yana bin yana taklidi ne ga Alƙur'ani da kuma hadithai da kuma as-salafus salih da kuma abin da yake da dalili da madogara daga maganganun al'a'immatul arba'a. Me wannan maganar yanzu ya cancanci a zage shi da cewa baya tafiya da su Maliku, ya zage su Maliku, ya zage su Shafi'i da Ahmad bin Hanbal? Ba a yi adalci ba. Haka a karanta maganganun waɗannan malamai a ji me suke a ƙudurta a zuciyarsu da kansu. Ya ce wala ahada ladaina yadda iha. Ita wannan martaba ta ijtihadi babu wani a cikinmu da ma yake da da'awar wannan. Kun ga ba su kai kansu wani matsayi cewa sun fi kowa ilimi ba. Malam Muhammad bin Abdulwahab da kansa bai taɓa wannan da'awar ba. Kullum yana da malamai kamar da zamu zo mu ji a gurin wa da waye karatu, duk zamu zo mu ji. Yawwa, bai taɓa da'awar cewa shi mujtahidi ne ma mutlaq, ballantana a ce yana da tasa mazhabar daban kamar da suke cewa yana da mazhaba ta biyar. Don haka yace wala nastahiqu martabata al-ijtihad al-mutlaq wala ahada ladaina yad'iha illa annana, sai dai cewa mu Fi ba'd al-masaili, a wasu mas'aloli, idza sahha lana nassun jaliyun, in nassi bayyananne ƙuru-ƙuru ya inganta, min kitabin aw sunnatin, ko ƙur'ani ko hadisi, ghairu mansukhin, wanda ba mu da dalilin cewa an shafe, wala mukhassasin, kuma ba a keɓance shi da wani abu ba, wala mu'aradin bi aqwa minhu, kuma ba a samu wani dalilin da ya ja da shi, ya ja da wannan, ya karo da wannan ɗin ba. Wa qala bihi, kuma muka samu qala bihi ahadul a'immatil arba'a, ɗaya daga cikin malaman nan guda huɗu ya tafi zuwa ga wannan, ya ce akhadna bihi, to mu ma za mu riko da wannan. Kun ji? Ashe kenan ba su ɗora ma kansu fita daga waɗannan mazhabobi guda huɗu ba. Amma babban abu shine girmama alkitabu was sunna sama da kowace magana. Kuma wannan ba su ne farau ba, duk shugabannin musulunci a baya akan haka suke. Bal har su Imam Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal duk shine ita ce mazhabarsu, domin a zamaninsu ba su tilasta wa kowa bin mazhabarsu su, don mazhabar ma ai ba a santa ba sai bayan sun rasu. Ko ai mun yi wannan zancen ko? Ina jin kun tuna. Zamanin Imam Maliku babu mazhabar Malikiya, babu, shi dai bai santa ba. Ya rubuta Muwatta, a cikin Muwatta yana kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kawo athar na sahabbai da tabi'ai, yana kawo ikhtiyarinsa. Yawwa, idan da mazhabu ahlil Madina ya faɗa, ya ce mu a Madina kaza muka gani. To wannan kun ga ya faɗi ra'ayoyinsa, amma bai taɓa cewa tilas ba wani abu da za a bi ba sai abin da ya zo da shi. Shi bai taɓa faɗin wannan ba. Yawwa, kuma sannan ba a yi mazhabar an rereye ta, an tattare ta, an sa mata ƙa'idoji a lokacinsa ba, sai bayan ya rasu aka duba Muwatta, aka duba Mudawwana, fatawoyin da su Abdurrahman bin Qasim suke masa, me za ka ce dangane da kaza, me za ka ce dangane da kaza, duk aka tattara su wuri guda, sai kuma aka fare musu aiki da sharhi. Tunda kun san rubutu a fiƙihu yana da marhala kamar biyu: akwai marhalatu tadwin, akwai kuma marhalatu tasnif. Marhalatu tadwin shine zamanin farko-farko da duk abin da aka samu a ɗan rubuta. Amma tasnifin kutub, rubuta littattafai, tasnifi shine ta'alifi, rubuta littattafai, wannan kuma wata marhala ce a bayan marhalatu tadwin. Kamar da ake cewa tadwinin sunna, rubuta sunna, hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tadwinin sunna ya fara tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake rubuta hadithai. An gane? In ka bambance wannan da wancan, zaka fahimci wannan matsalar, kuma zaka ga rashin dalilin ra'ayoyi irin na su Goldziher da su Schacht daga cikin mustashriqin da suke sukan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fiqhu, suna tuhumar cewa ai ba a rubuta ma littafan fiqhu ba, ba a rubuta hadithai ba sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu da wajen shekara 120 ko wani abu, ko bayan hijira da wannan. Wannan ba haka ba ne. Rubutu na farko shi ake ce ma tadwini, tadwin, yawwa, shine na farko wanda ake zamanin sahabbai. Aya ta sauka, sai a samu wani kashi sai a rubuta, ka irin allon kafaɗa na raƙumi, ko a samu wani ƙirgi sai a rubuta a kai. Kun san ƙirgi ai? Yara dai ba sani, gashi ne, kai ma ba sani. Fata, yanzu kun san fata ai. Yawwa, to da makamantan wannan, da ganyaye da sauransu, duk abin da zai iya ɗaukar rubutu sai aka rubuta. Wannan shi ake kira lokacin mene? Tadwin. Yawwa, to wannan abun an yi shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi, ya tafi, kuma ana amfani da shi, ana haddacewa, ana sauran abubuwa, har lokacin shekara ta 100 da wani abu na hijira kuma aka fara mene? Tasnifi. Shine wani malami zai zauna ya tattaro hadisai ya rubuta su a littafi. Shine a shekara ta 200 da wani abu aka samu su Bukhari, ko kafin shi su Abdurrazzaq San'ani, su Ibn Abi Shayba, duk sun yi rubutu. An fahimci waɗannan? Don haka in ka gane wannan, za ka fahimci wannan. To wannan abin zai nuna maka cewa a lokacin tadwini, a lokacin su Imam Maliku suka rayu, amma su ne marahil na farko na tasnifi.
Da ya rubuta Muwatta. An fahimci abin? Yawwa, bayansa kuma aka samu sauran malaman hadithi suka rubuta littattafai da har yanzu ana amfana da su. Kaga ashe kenan ba dama a iya sanin mazhabar a tsarinta da dokokinta sai daga baya. Don haka Imam Maliku, kamar da na ambata, bai san mazhabar Malikiya ba, haka Shafi'i, al-Imamu Shafi'i shi ma bai san mazhabar Shafi'iyya ba, haka Ahmad bin Hanbal, haka kafin su duka Abu Hanifata a rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar da kuma dai ina nanatawa, dan yana cikin duk tuhumar da ake mana cewa an yi watsi da mazhabobi, ba a yadda da abu Maliki, wannan duk ƙarya ne. Kun sani dai ku a wannan masallacin mun sauke Ahalari daga farko har ƙarshe, muka yi shekara wajen 4 a Izziya daga farko har ƙarshe, ko wajen shekara 6. Har yanzu ba mu gama Risala ba, kullum Alhamis da asuba. Wanda yake ƙin Malikiya zai sa waɗannan littafan ya karanta? Kuma ba ma kira ga a yi watsi da waɗannan littattafai. A to, waɗannan littattafan za ka san addini a karan farko in baka karanta waɗannan ba? Dole ne ka karanta Ahalari, ka yi Ishmawi, ka yi Izziya, saboda su ne abin da muke da su a nan. An gane wannan abu? Duk wanda ya ce maka ana ƙin mazhaba, ana ƙin littafan mazhaba, ƙarya yake, in dai ga da'awar bin mazhabar Ahli Sunnati wal Jama'a ce akan fahimtar a magabata. To yake cewa wala mu'arida bi aqwa, ya ce akhadna bihi wa tarakna al madhhaba. Za mu ajiye mazhaba sai mu bi wancan in muka samu abin da yake da dalili, kuma sannan ba mansuhi ba. Ku ji ka'idojin fa da yasa ya ce ya zama aya ce wanda dama ita ba a cewa sahiha ko hadisi sahihi, to ya zama in ayar ce ko hadisin ba mansuhi ba ne, sannan kuma ya zama ba keɓantacce ba, ma'ana ba mukhassas ba, wanda wani dalilin ya yi taksisin sa shi ake nufi. Wala mu'aradun bi aqwa minhu, kuma ba a samu abin da ya fi shi ƙarfi da ya ja da shi ba. To kuma ku duba, duk da wannan sai suka ce muka bincika kuma sai muka ga ɗaya daga cikin al'a'immatul arba'a ƙala bi wannan ƙaulin, to za mu riƙo da shi mu ajeta mu mazhabar. An gane wannan? Kuma kar wani ya ce to wannan ai ana koya wa mutane canki canki ko cewa ka bar mazhaba ka koma wata. Ai ana zancen malamai ne waɗanda suke da ƙarfin sanin dalili. Yawwa, su ne in suka ga dalilin Ƙur'ani ya ƙarfafi wannan ƙaulin, kuma ƙala bihi ash-Shafi'i, su kuma suna mazhabar Hambaliya, amma wannan ra'ayin na al'imamu Shafi'i ne, kuma ya kafa hujja da dalili na Ƙur'ani ko hadithi ingantacce, to suka ce za su bi al'imamu Shafi'i a nan, su ƙyale mazhabar Ahmad bin Hanbal, tun da dama ita ma ba ana nufin ƙaulin Ahmad ba ne. Kada yau mu koma darasinmu na baya. Yawwa, ba kowanne ƙauli ne na mazhabar Hanafiya yake ƙaulin Abu Hanifa ba. Ba kowanne ƙauli, a kun san ne ƙaulin, ba kowanne ra'ayi na mazhabar Malikiya za a ce shi ne ra'ayin Imam Maliku ba. Imam Maliku zai iya faɗin wani abu kaga cewa mazhabar ba a kansa take ba. Wannan yana nan a cikin littafin, duk wanda ya san littafan ya san yadda abin yake. Ana fahimta? To haka a mazhabar Shafi'i. To sai ce amma in muka samu wani daga cikin a'imman nan yayi aiki da shi, to za mu riko da wannan, wa tarakna al-madhhab. Yace ka irthil jaddi wal ikhwati, kamar gado na kaka da kuma ‘yan uwa. Yawwa, ya ce fa inna, ma'anan an samu ga ‘yan uwa ga kaka, haɗuwarsu yake nufi. Yawwa, sai ce fa inna nuqaddimu jadda bil irthi, muna gabatar da kaka bil irthi, wa in khalafa ko wa in kana kadhalika, yawa, wa in khalafa madhhab al Hanabila, yawa, ko da wannan ra'ayin ya saba wa mazhabar mu ta Hanbaliya, to muna saba masa, muna tafiya zuwa ga me? Ga abin da yake da dalili, kamar yadda Shafi'iyya suka tafi zuwa gare shi. An gane wannan zancen? Shine misalin da yake baro. Sai ce wala nufattishu ala ahadin fi madhhabihi wala na'taridu alaihi, ba ma binciken kowa akan mazhabarsa, kuma ba ma cewa dan me ka tafi zuwa ga mazhaba kaza.
Sai idan dalili ne ya sa ya saba, illa idza tala'na ala nassin jaliyin, an gane? Sai idan mun ga wani nassi kuru-kuru, kadhalika mukhalifun li madhhabi ba'd al-a'immati, wanda ya saba wa mazhabar wasu daga cikin a'imma, ya ce wa kanatil mas'alatu, kuma ya zama mas'alar mimma yahsulu biha shi'arun zahirin, ya ce wa wata mas'ala ce bayyananniya, shi'ar alama ce ta musulunci, ka imamis salati, kamar limamin sallah. Fa na'muru al-hanafiyya wal Malikiyya mathalan bil muhafazati ala nahwi at-tumaninati fil i'tidali. Muna ba da umarni ga ɗan Hanafiya da ɗan Malikiya misali, su kiyaye da maganar natsuwa da kuma i'tidali, wal julus, da kuma zama bainas sajdataini, li wuduhi dalili dalika, saboda dalilai da suka tabbatar da haka a hadithai. In ka karanta hadithin Malik ibn Huwairith ko yawa da sauransu, za ka samu hadithai da suka tabbata daga manzon Allah na tabbatar da maganar natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi ruku'u ba zai dago ba hatta ya tadila mene raki'an, har sai bayansa ya miƙe. Duk kun karanta waɗannan hadithai. To sukan bi waɗannan sai su ce yanzu kana ganin a wasu mazhabobi daga cikin irin saɓanin da aka yi, an kai lokacin fada wani daga cikin malaman mazhabar Hanafiya ya ba da fatawa cewa bai halatta ɗan Hanafiya ya auri mace 'yar Shafi'iyya ba. Sai wani malamin daga baya zo ya ba da fatawa ya ce yana ganin zai halatta ƙiyasan alal kitabiyyati, wai a yi kiyasinta akan ahalil kitabi, sai a ce tunda ahalil kitabi ya halatta, to 'yar Shafi'iyya ma ta halatta. Dan Allah, me ya zafin wannan irin saɓani? To waɗannan abubuwan sun haifar da rikici da a tarihi an yi abubuwa, Allah da ya kyauta. Yawwa, to shine nan yake faɗin ba ma lazimta wa kowa bin wannan, amma in aka samu dalili, tunda waɗannan mazhabobi ba su ne dalilin ba, su abubuwa ne da za su taimaka mana mu gane dalilin kuma mu bauta wa Allah ƙarƙashin wannan dalili. Ina jin da zancen nan ba wani rikici a cikinsa, abun a fahimce shi ne da sauƙi. Ya ce liwuduhi dalili zalika bi khilafi jahar al-imam Shafi'i bil basmalati. Yace sabanin kamar limami na mazhabar Shafi'iyya yana bayyana basmala. Kun san a mazhabar Shafi'iyya dole ne liman a sallah jahariya sai ya fara da basmala, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahin sai ta fito. Wannan ita ce mazhabar Shafi'iyya. Yau mazhabar Malikiya ba haka ba, mazhabar Hanbaliya ma ba haka ba. Mazhabar Hanbaliya dogaro da hadithan tabbatar da bismillahir rahmanir rahim ɓangare ne ita ma na Fatiha, za a karanta ta a asirce saboda hadithai ingantattu sun tabbata an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara karatun Alqur'ani a sallah ya karanta Fatiha bai ce bismillahir rahmanir rahim ba. Amma duk da haka malaman suna wajabta mutum ya faɗa a zuci lokacin da ya kabbara harama, ya gama du'a'ul istiftahi, to sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim a sirrance, sai kuma ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ai an fita daga sabanin da Shafi'iyan suke wajabta sai an bayyana kuru-kuru. An fahimci abu? Tunda kun ga da karatu ne a asirce, sallah ce da ake karatu a asirce kamar azahar da la'asar, ai kun ga dama duk an haɗu akan cewa za a karanta bismillahir rahmanir rahim din a asirce. An gane zancen? Wannan dai wata matsala ce mashhuriya a gun malamai ce fa idza qawiyat dalilu asharnahum lin nassi, in dalilin yayi ƙarfi muna yi masa nuni da nassi, wa in khalafa al madhhab, ko da ya saba wa madhhab, wa dhalika inna ma yakunu nadiran jiddan. Wannan kuma ba abu ne mai yawa ba, yau ba kasafai yakan faru sosai ba. A dunkule dai abinda malam yake faɗa ga yadda matafiyarsu take dangane da mazhabobi. Menene abin suka don Allah a wannan zance? Magana ce ta girmama Alƙur'ani da girmama hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama abinda magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai, suke kai.
Allah sa an fahimta. Saboda an nuna lokaci, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Allah kai mu darasin ƙarshe, darasi na gaba, za mu gama wannan magana ta abin da ya shafi al-ahdaf din. Za mu je hadafi na uku insha Allah, shine iqamatu dinillah. Yawwa, da sauran abubuwa da suke da alaka da wannan, shi ma na cikin manufofin malam a da'awarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara bayyana mana gaskiya a matsayinta na gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Allah kuma ya nuna mana ƙarya mu gane ta a matsayinta na ƙarya, ya ba mu ikon ƙaurace mata da nisantarta. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.